Shi in bai kula ba, to tabbas wata rana zai wayi gari bai da wannan imani. Zai wayi gari ba wannan imani. Yanzu ko da irin ƙungiyoyi ɗin nan da ake da su yanzu, har signboard fa za ka gani an ce kana son ka yi kuɗi, to ka bugo wannan number. Za ka gansu a cikin maraba ɗin nan daban-daban daban, har ka tafi masaka, har gurare da dama dai. To me ake nufi da kana son ka yi kuɗi? A cikin wayan ma gashi za a kawo hoton kuɗin, gashi nan. Ko kuma ga mai tsafin yana yin kuɗin, kana gani za a yayyanka abin, duk an turo a cikin waya cewa in kana son a yi maka to. Kun ga kenan sai mutum ya dage, sai mutum ya tsaya tsayin daka. Ya kula da imaninsa. Ta yaya mutum zai samu daman ya iya ƙalubalantan irin waɗannan al'amura, ya yarda da cewa bai da wani abu mai tsada da ya wuce masa imaninsa? Ba wani abu wanda tsadansa ya kai masa girman imaninsa. Ina fata ana fahimtar wannan. Kuma ya yarda da cewa duniyan nan duk yadda mutum ya daɗe a cikinta dai ƙararra ce, tunda an yi masu shekaru 1000 ko ma dubbai a baya, amma sun zama tarihi, ko ba haka ba ne? Sun zama tarihi. To ina mu da muke shekara 60, 70? In mutum ya kai shekara 60 a cikinmu, to shi fa yana ganin yanzu a koda yaushe komai na iya faruwa, ko ba haka ba ne? In ƙanana matasa ne, sai a fito masu ta hanyar yahu yahu cewa akwai samun kuɗi fa, ko ba haka ba ne? Shi kuma matashi yana son ya sa wando mai tsada, riga mai tsada, ya riƙe waya mai tsada. In ba sa'a ma ba, yana son ya je ya kama hotel, ya yi waye, ya yi menene. To a lokacin da mutum ya samu kansa irin wannan, to ɓata a wurinsa bai da wahala. Ga yahu yahu, yahu yahu ɗin nan da muke ji ana faɗa ba wani abu ba ne ba fa. Kar mutum ya ɗauka cewa zalla wannan a yi hakin ɗin akawun ɗin mutane a kwashi kuɗi shine kaɗai yahu yahu. Yahu yahu ƙungiya ce ta asiri wanda yanzu ya fara bayyana ƙarara. 'Yan yahu suna ainihin sacrifice da mutane, ko ba haka ba ne? Ka gani? Za ka ga 'yan yara matasa ƙanana sun je sun kama hotel, Suna yanke kan mutane a ciki, suna yanke private part na mutane a ciki da dai sauransu. Wannan duk muna bi ne, abubuwa ne da muka sani, amma akwai bukatan a sake dawo mana da hankulanmu don mu gane cewa fa mai imani yana da aiki a gabansa. Kuma duk wanda ya rasa imani, to shi kenan, shi kan ya taɓe. In an ga dama a ce masa shine shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, babu taɓaɓɓe irinsa. Ko? A shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya mu muna nan muna raye, nawa aka yi? Sun yi kuma sun sauka, ko ba haka ba ne? Da haka kenan yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Sa'an nan a universities an fito da wasu abubuwa da dama da sunan addini. Mun sha mu faɗi wannan. Da duk shekara idan aka samu admission, Amiya tana shirya 'yan ƙwarya-ƙwaryan abin nan ko faɗakarwa ga sababbin waɗanda za su tafi jami'a. Mun sha mu yi bayanai irin waɗannan. Za ka je ka ga ƙungiyoyi daban-daban daban-daban, duk kuma da sunan addini. To mutum in bai kiyaye ba, in ya je sai a ja shi a manna shi cikin wata ƙungiya, shi kenan ya kaɗe. Ina fata ana fahimtar wannan. Mu ɗauki wasu ƙungiyoyi kamar ainihin Interfaith, akwai su a universities. Akwai su kuma alhamdulillah za a nuna maka cewa ai wannan ai ba wani abu ba ne, neman yadda za a zauna lafiya ne, kaza da kaza da kaza da kaza. To matakai matakai take da shi har wajen guda uku. Daga jami'a ɗin nan in mutum ya zamo a cikinta, idan zai fita akwai ainihin shaida da za a bashi na yabo. Wanda bayan ya yi graduating yana nan kuma zai shiga sahun waɗansu kuma na tsaka-tsaki. A ci gaba da yaɗa ta. Yau galibi masu irin waɗannan aƙidu su ne za ka gani ko da aka samu matsalar nan na Sokoto, su ne masu nuna cewa ai ba a daidai ba. Yayin da dukkan malamai sun tafi akan cewa abin da aka yi daidai ne. Kuma ko musulmi ne ya yi haka, a yi masa haka shine daidai. Kai ba musulmi kaɗai ba, har sarkin musulmi inda zai yi wannan, ko ba haka ba ne? Amma su waɗancan sun saba ma wannan fatawar, bal suna ma ƙalubalanta, suna ganin ba a yi daidai ba abin da aka yi. Da haka kenan dole sai mun kiyaye imaninmu. Ba ƙaramar aya ba ce da yanzu take amfani a wajenmu. Ya ayyuhal ladina amanu, sai da Allah ya yi kira, ya ku waɗanda kuka yi imani.
Alaikum anfusakum, ku kula da kawunanku, ku kula da imaninku. La yadurrukum man dalla, wanda ya ɓata fa ba zai cutar da ku ba, idza hatadaitum, matuƙar kuna kan shiriya, ma'ana ba zai cutar muku da imani ba. Ilallahi marji'ukum jami'an, zuwa ga Allah ne makomanku yake ga baki ɗaya. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zai ba ku labarin irin abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwanku ta duniya. Haka mai son ya kula da imaninsa kuma dole sai ya gane wannan duniyar fa ba komai bace, ko ka sota ko kar ka sota, ko ka yi kwaɗayinta ko kar ka yi kwaɗayinta, abinda Allah ya nufi ka samu a duniya dai za ka samu, ko ba haka ba ne? Ko ka yi yaƙi halal yaƙi haram ko kar ka yi, abinda Allah ya nufa mutum ya samu a wannan duniyan shine zai samu. Don haka ko irin wa'yancan ƙungiyoyi ɗin da ake shiga don a samu kuɗi ko don a tara arziki ko abin da ya kama da haka, wasu ma suna cikinsu amma ba su yi kuɗin ba, sai wahala suke yi, ko ba haka ba ne? Kaga mutum ya ɓata kuma bai samu abin da yake neman ba, kuma ba hali ya fita. Da haka kenan iyaye da 'ya'ya a yau ba ƙaramin aiki ne ba a gabanku, ba ƙaramin aiki ne a gabanmu ba. Wasu shaye-shaye ne za a koya musu, a tabbatar dai da an nakasa wa mutum imaninsa. Wasu kuma daga shaye-shayen ne za a gangara a tafi can babban. Don haka imani yana raguwa yana ƙaruwa, haka malamai suka ce, ko? Yana mene? Yana ƙaruwa yana raguwa. Suka ce yazidu bi ziyadatil a'mal as-saliha, imani yana ƙaruwa ta hanyar ƙara ayyuka na ƙwarai da kusantan mutanen kirki, wa yanqusu bi naqsiha, a lokacin da mutum kuma ya rage yawan ayyukansa na ƙwarai sai imaninsa ya ragu. Ashe kenan hanya mafi girma da mutum ya kamata ya ɗauka ma kansa, ya ƙara yawan ayyukan alkhairi, ya ƙara kusantan mutanen kirki. An gane ko? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, ko? Mutum zai tashi ne tare da wanda yake so a ranar gobe kiyama. Ya kamata a ce mutum waɗanda yake so su ne ma, su ne suwa? Su ne bayan Allah na ƙwarai, su ne mutanen kirki. In mutum ya so wasu wanda ba waɗannan ba, to shi kenan kuma ya samu matsala. Kasantuwan imani yakan ƙaru yakan ragu. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi. Ko? Ya ku waɗanda kuka yi imani. Kaga sai da aka tabbatar masu da imani tukuna, Sai kuma aka ce aminu billahi wa rasuli, ku ƙara ƙarfafa imaninku da Allah da manzonsa ba. Ma'ana ku iya ƙoƙarinku imaninku ya ƙaru, imaninku da Allah da manzo ya ƙaru, ya daɗa ƙarfi. Saboda idan ya zamanto kullum yana raguwa fa akwai matsala, akwai matsala. Da haka kenan ‘yan uwa, lokaci ne ya yi. In mutum ya ga dama ya yarda, in ya ga dama ya ce kai, waɗannan sun dame mu, kullum duniya ta zo ƙarshe, kullum duniya ta zo ƙarshe, ba wani wa'azi sai wannan. A'a, kai ne a nan ake maka wannan wa'azin. Wataƙila in ka je wani guri ba za ka ji wannan wa'azin ba. Ina fata an fahimci wannan. Wani malami yake cewa daga cikin falalan da Allah ya yi ma mutumin da yake zaune a cikin birni, ya ce shine ya samu dama kullum ana zama da shi wajen karatu, wajen wa'azi da komai, yana saurara. Ya ce in ka je, inda za ka je ƙauye kuma sai ka samu mutanen ƙauye kuma al'amarinsu daban, sai ka tausaya musu. Sai ka ga inda wasu mutane daban za su zo su ɗan zauna a gurin da wata aƙida ruɓaɓɓa, shikenan kafin ka ankara kawai sun bi su. Saboda daman babu ilimi, ba fahimtar addini, babu wa'azi a gurin. Da haka nema Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, yake cewa mafi yawan mabiya Dujal mutanen ƙauye ne. Me yasa haka? Me yasa dai zama mutanen ƙauye ne? Saboda rashin ilimi a wurin yake da tushe. Gurin ne sai ka daɗe ba wanda zai maka wani bayanin da za ka gane na addini. Addinin dai ana yi ne. Gurin ne za ka je ka ga mutum ya zo sallan magariba amma yana la'asar, ko ba haka ba ne? Wani ma ya an zo sallan isha'i ne, amma yanzu ne zai yi la'asar, ya yi magariba, a yi isha'i tare da shi. To ya kenan? Da ya dawo daga gida, da ya dawo fa daga aiki ta da ya tafi na safe, ya dawo ya ci abinci, ya yi wanka, ya jira lokacin azahar, aka yi azahar da shi, ya sake komawa gona, bai sake tashi kuma ya ce zai yi sallah ba, bai dawo gida ba sai dabda sai ko kuma sai bayan an yi sallar magariba. Yanzu dawowansa ya shirya, ya yi wane ne, ya yi alwala, ya zo ya yi sallah, sai ka ga ana maganar isha'i. Zai yi la'asar, zai yi magariba, zai yi isha'i lokaci guda. Shi a ganinsa ya yi ƙoƙari fa, bai yi wasa da sallah ba fa. Ina fata an fahimci wannan. Amma a nan za ka ga haka, duk wanda ka ga ya yi hakan nan, to daga can ya fito, bai daɗe da zuwa daga can ba. Da haka kenan yanzu yanzu ne za a jefa wa masu wani abu sai su ɗauka. Yanzu yawanci masu ɗauke da bindiga ɗin nan a cikin daji, Ba a tattan aka je aka samo su ba. Watakila bai shige watanni aka yi ana nuna musu waɗannan abubuwan cewa ai daidai ne, ai kaza da kaza, an zalunce ku, gwamnati ta zalunce ku, menene menene, ku zo a baku bindiga ku ke yi kidnapping, kuna samun kaza a wata. Da 50,000, 50,000 duk wata, kai kuɗi ne. Tunda ba ilimi, mutum ba zai tuna da cewa to idan aka bani 50,000 a wata, to ina zan je kuma an kashe 50,000 ɗin? Ba ruwansa da wannan tunanin. Saboda da zarar mutum ya ɗauki makami ya shiga daji, to yanzu sun yi baran-baran tsakaninsa da gwamnati, sun yi baran-baran tsakaninsa da mutanen gari. To wannan 50,000 ɗin da za a ba shi duk wata, to yaya zai je ya kashe wannan ya ji daɗinsa? Kaga daman abin da muke faɗa kenan, sai mutum ya shiga ya yi tsundum, sai idonsa ya buɗe kuma ya gane kai ashe fa akwai matsala. Ga kuɗin amaransa, amma ba yanda zai yi kuma ba za su amfane shi ba. Ba za su amfane shi ba. Don haka yana da kyau mu zamanto wayayyu, yana da kyau mu zamanto ainihin mun san ina ne muka fuskanta. Kuma duniyar nan, duk yadda ake nuna mana kyalkyalinta, duk yadda ake nuna mana ainihin wato kyanta da morewa a cikinta, mu yi iya ƙoƙarinmu mu yarda da cewa ba komai ba ce. Ta yaya za mu gane wannan? Aƙalla idan muka fahimci cewa ƙararra ce. Ƙararra ce. Kwana nawa ne? Yanzu ɗan shekara 30 idan ya yi kuɗi, aƙalla da yana tunanin cewa to zai ƙara wata 30 ɗin, yana jin daɗin wannan kuɗin. Wannan fa idan yana da tabbacin cewa, in ma yana da tabbacin cewa kuɗin ba za su ƙare su bar shi ba kenan. Kuma ba dukiyar da take da wannan tabbas, babu ita. In mulki ne, mutum ya gaji sarauta a gidansu, aka naɗa shi sarauta, akwai yiwuwan cewa sai ya mutu tukuna a naɗa wani ko? Amma dukiya fa? Da haka ‘yan uwa masu girma, mu yi ƙoƙari mu gane sharrin dujalanci da muka shigo a wannan lokaci. In mutum fasiki ne, a ja shi ta hanyar fasikanci. In mutum mai kwaɗayin abin duniya ne, a ja shi ta ɓangaren abin duniya. In mutum mai kwaɗayin shugabanci ne, a ja shi ta ainihin wato a ja shi ta ɓangaren ainihin mulki, a nuna masa za a ba shi mulki. Da haka wajibi ne mu yi taka tsantsan, wajibi ne mu gane. Hatta aikin gwamnati, akwai wanda yake gaya mun cewa akwai matsayin da za a iya bai wa mutum, amma kafin a bashi sai ya tabbatar da
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Abin da ya fada, Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Dama abin da yake gudana kenan a bayan kasa. Imanin nan shine komai. Idan mutum yana da imani, to ya tsira, domin shine guzirin shiga aljanna. Wanda bai da imani, kar ma ya sa tsammanin zai shiga aljanna. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantse da Allah cewa ba za ku shiga aljanna ba face sai kun yi imani. Kenan mara imani baya shiga aljanna. Shi yasa in Allah zai magana cikin Alkur'ani sai kira masu imani, saboda ya san shine hanyar zuwa aljanna. Allah ya sa mu dace. Listeners, Malam has already admonished us about importance of faith, importance of Iman, that this Iman is the provision of entering the paradise. Without Iman, there is no paradise. Prophet of Allah, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swear by Allah that he swear by whom his soul is in his hand, that you will not enter the paradise except you are with Iman. Iman is the provision of entering paradise. So the Malam told us that we should not waste our Iman. We should not allow anything that will distract our Iman. Because many things today, people sell their Iman. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, people will sell their religion for just little price of this world. Yabi'u dinahu bi ardi min ad-dunya qalil. People, they will sell their religion off because of just worldly things. Some, they want to make money. They will enter society because of money. Malam talk about Yahoo boys, that not only to make money or not only hacking someone's account to make money are the activities of Yahoo. Among the activities of Yahoo, there is cultism. That's why you find little young boys, they will go and rent an hotel room. What are they doing there? Which means there's a secret act that is happening there. And the Jews, there's nothing they need to attract people or to destroy people's iman like to destroy one's iman when you are still young. Because they know that when they destroy youth, they have destroyed entire religion. Because youth, they are the backbone of every society. So if they are being destroyed, then that is all. They have finished that society. Any society that don't have capable youths, that society has automatically has been destroyed. That is why they bring many things to steal our iman. Look at Yahoo, look at Interfaith. They bring in interfaith in just to confuse people. Say interfaith dialogue, interfaith social, interfaith all. They are deceiving. And it's happening in the universities and the rest of them. Therefore, we should care about our iman. We should know that this iman that Allah gave to us, Allah has gave A very strong thing for us that you cannot buy with money. There's no amount of money can purchase Iman. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said Allah give this world to whom he like and to whom he doesn't like. That is, give it to both believer and disbeliever and everything. Whether you are an idol worshipper, Allah can give you the enjoyment of this world. But Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said Allah cannot give you the hereafter except whom Allah like. Allah doesn't give Iman to anybody except whom Allah like. So if you find yourself among the believer, among the Iman, those that have Iman, you should know that you are among those that Allah loves most. Therefore, don't allow anything to touch your Iman. And you cannot maintain or control your Iman with ignorance, except with knowledge. Therefore, I'm advising the youths and not only the youth to seek for knowledge. The correct, standard, sound Islamic education. You should not learn Islamic religion through Google and other things. No, go and sit with scholars. That's another way of doing away with your Iman, to contact Google in anything you want to do. If Google is your scholar, automatically you are going in the wrong way. Therefore, you should find a scholar, a Sunnah scholar, you should learn from him. May Allah subhanahu wa ta'ala assist us, and Allah subhanahu wa ta'ala preserve our Iman. Ubangiji ta'ala ya tsere mana imaninmu, ya kare mu daga duk abin da zai kawo matsala ga imaninmu. Ba abin da Yahudawa suke so musulmi ya rasa kamar imani. Saboda in wani abu ya samu imaninka, to matsala ya same ka kenan. Allah ya kare mu. Kuma shi yasa suka damu da matasa, saboda duk al'umman da suka rasa matasa wanda suke kwakwara masu ƙwaƙwalwa, to wannan al'umma ta samu nakasa kenan. Domin su ne kashin bayan kowane al'umma. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tambayan da sarkin Rum ya tambayi Abu Sufyan, daga cikin tambayoyin ya ce wanda suka yi imani da wannan mutumin da kace ya bulla, wannan annabin, tsofaffi ne ko matasa? Daga cikin amsan da ya ce gaskiya wanda suka rungumi wannan addini matasa ne. Sannan ya mishi wasu tambayoyi, sai lallai wannan mutumin annabin Allah ne. Kaga ya nuna sunnar Allah ne, sunnar kowane addini ne ya zamanto masu rungumanta matasa ne. To idan matasan suka zama yan shaye-shaye kuma fa, sun zama yan yawo, ina addini yake kuma? Kaga addini ya mutu kenan. To wannan shine burin Yahudawa. Allah ya kare mu, Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Ni ma zan ajiye na abinda malam ya karanta da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
At-takbir. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ni zan ce dai kamar malam nake so ya daɗa jan kunne ga musamman matasa. Dan ko a ɗan kwanakin nan akwai wani wanda na samu labari.
Haka.
Irin wa'annan mutanen da suke wa mutane alkawarin za ka yi kuɗi ɗin.
Haka.
Za ka ga bayan ma wannan signboard da suke ƙarara a hanyoyi, za ka gan su har cikin gari ma na taɓa ganin na wani.
Haka.
Wanda yake cewa a zo a same shi zai wa mutane aiki. To har cikin Facebook sai social media duka za ka gan su suna tallan kansu.
Gaskiya ne.
Kuma har wai yake communicating da mutumin, har ya ce ya kawo wasu adadin kuɗi, ake cewa wai ije da Ghana must go, za a ba shi wasu kuɗi masu yawa. A ciki wai zai cire wai miliyan ko 10 ne a ajiye su, wannan kar ya taɓa. Wai zai ga sun ɓace. Idan suka ɓace, wa'ancan shauran ko wanda suka rage shi ne.
Ne.
Akan za a yi masa wannan abu. Kuma wai ya ga wani abokinsa ya bi wannan hanyar ya yi kuɗi, shi ne shi ma ya bi wannan.
To, assalamu alaikum warahmatullah. To, a taƙaice dai kun ji dai bayani irin abubuwa da muke bayani a kai. Ba wai wayannan mutanen suna ci gaba da gudanar da al'amuransu ba a gurare ɗaya ba fa, ba wai a signboard kawai ba, ba signboard kawai ba. A'a, hatta za a iya turo maka mutum ya zo ya same ka har gida ko har wani gurin da kake zama, ya nuna maka cewa ai ga hanyar da za ka yi kuɗi. Ko ba haka ba ne? Ta social media kamar yadda ya bayani, ga su nan daban-daban. Akwai wani ma da na ga ya yawaita turo wa'yansu abubuwa a social media na batsa haka, da na bi profile ɗinsa sai na ga a cikin profile ɗin akwai wani Bayahude ɗan South Africa. Wannan Bayahudan yana tallan Illuminati ne. Kana son ka yi kuɗi? Kana son ka gagara? Kana son mulki? Kana son kaza, kana son kaza, aka jero. Sai ya ce join Illuminati da nomba da komai. Kaga wani ma in ka ce masa Illuminati watakila bai san menene ba. Eh? Ka gani? Duk menene secret cult ne. Amma waɗannan wanda suka kai highest, sun kai ƙololo. In ka so ka ce masu Freemason, in ka so ka ce Illuminati, ga sanan dai sunayensu daban-daban. To don haka matasa, kuna shiga social media, kuna kallon abubuwa iri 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 a ciki. To mutum ya kiyaye fa, mutum ya kiyaye. Yanzu ɗan Yahoo zai iya yin aikin gwamnati ne? In ka ba shi aikin gwamnatin da za a ke biyansa 100,000 duk wata, zai iya yi? Za a iya buɗe masa shagon 500,000 ya zauna a ciki? Ba zai iya ba. Rayuwarsa ta riga da ta lalace kawai. Shi dai kullum ya samu kuɗi ya je ya kashe su a hotel, ya sake fitowa haka dai. Ko ba haka ba ne? Don haka duk wanda yake son ya rayu a wannan duniya rayuwa mai kyau, rayuwa mai tsafta, to ya tsaya ya bi daidai, ya kiyaye. Inda da gaske ne ana yin kuɗi rana ɗaya kuma ya zamanto ci gaba ne, ai da tuni da an haife shi a cikin kuɗi ne. Saboda da iyayensa ma ba za su yarda su zauna su ci gaba da zama a cikin talauci ba. Ko kana ganin irin waɗannan hanyoyi ɗin kwanan nan ne kawai ɗan adam ya gano su? Eh? Waɗansu ƙungiyoyin fa suna nan tun kafin 1717 aka kakkafa su, irin su Freemason. 1717 shekara ɗari nawa kenan yanzu? Kaga 300 da wani abu da shekara 5 kenan ko?
305. Na? To ka gani. Don haka kenan wajibi ne ɗan adam ya tsaya a kan daidai, kar ya wuce gona da iri. Allah ta'ala ya taimake mu, mu yarda da Allah a matsayin shi ne mai mahalicci, shi ne mai azurtawa, shi ne mai badawa, shi ne mai hanawa. Dama abin da ya kamata kowa ya sani kenan.
Yace wannan da ka yi magana da aka ɗan yi amfani da shi na Turanci kaɗan.
Ok, to at least what Malam Musa want is everybody to understand the position that definitely there are many problems, even in the social media. Some people are trying to show their activities for people in the social media, not only through signboard and so on and so forth. So especially you youths, that you always use handset for many things inside social media, you will see different types of people telling you, "Come and join me. You will be a rich. You will buy motor. Do you want a car or a house or something like?" You will see many things like that. Those type of people are inviting you to Satanism. Are inviting you to what? Satanism. To worship Satan. That is their aim. I have given an example of one person in Kano that he received a pass, that is a stranger from Kaduna. They meet through social media. But lastly, he went to him and started inviting him to come and accept the creed of no God. That if he accepts, he is going to transfer 5 million directly to his account in the spot. He refused to accept. He said, "Please, you can go. Let me contact my family first." He insisted, let him accept in the spot. And the man refused. He said that day, he cannot even close his eyes like that. Because it was unexpected, something unexpected that happened. So we have to be very careful. We have to be very careful. Allah ya ba mu dacewa. Akwai wani tambayan ne? To sai addu'a ko? Insha Allah, inda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Inda muka kuskure Ubangiji ta'ala ya yafe mana. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Iyayenmu da kakanninmu da malumanmu da maluman malumanmu da 'yan uwanmu da abokanmu da shugabanninmu da sarakananmu da suka riga mu, Allah ka yafe masu. Mu na baya Allah ka ba mu ikon cikawa da imani in ajalinmu ya zo. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.